Lokacin da matar aure ta mutsa wa mijinta a gida cewa sai ya yi mata wani abun da bai da ƙarfi, to babu ko shakka damuwa za ta shigo ciki.
Idan muka ce lallai za mu takura wa mazajenmu, to za mu jawo mu kan wutar da ake gudu kar mu.
Masu kallo da saurare, kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye. Mun kawo muku rahotanni daban-daban musamman game da yadda al'umma ke ci gaba da kokawa a yanda farashin kayayyakin amfanin yau da kullum ke ci gaba da hauhawa. To sai dai kuma a daidai lokacin da ya rage 'yan kwanaki kaɗan a gabatar da sallan Idi babba, wasu daga cikin iyayen al'umma sun yi kira ga ma'aurata akan ya kamata a yi taka tsantsan, musamman game da matan da ke matsa ma mazajensu akan sai an yi musu dole. A cewarsu rayuwa ta yi tsada, sannan kuma gashi babu kuɗi a hannun al'umma. Kayayyakin amfanin yau da kullum na ci gaba da hauhawa, hakan ya sa suka ba da shawarwari akan a zauna lafiya, idan kuma an samu a yi amfani da abin da aka samu, idan kuma babu a yi haƙuri.
Sunana Ibrahim Adam Almadani. Kiya akwai kiran da zan yi na farko shine su sani cewa idi dai da farko wato abu ne na farin ciki da murna da biki. Idan ku aka ce ana murna ana biki, ba a san wani abin da zai shigo na damuwa ya gitta. So daga lokacin da matar aure ta mutsa wa mijinta a gida cewa sai ya yi mata wani abin da bai da ƙarfi, to babu ko shakka damuwa za ta shigo ciki. Farin cikin da ake so a samu a wannan lokaci na murnan idin nan ba za a same shi ba. Mata su yi ƙoƙari su tausasa zukatansu, su tausaya wa mazaje, su kalli yadda muka samu kanmu a cikin wannan ƙasa. Al'amura sun canza, kaya sun yi tsada na masarufi, kayan abinci, kai hatta su kansu dabbobi da ake kawowa na layya. Duk wanda ya zagaya kasuwannin dabbobi zai ga irin yadda dabbobi sun yi tashin gauran zabi, wanda ragon da ake cewa kafi zuru a yanzu ko a jiya mun a gabana wani ke taya ragon da ake cewa kafi zuru, wallahi 150,000 aka ce masa. Ina mutum ya ga 150,000? To ana maganan 300,000 ne fa, 400. Akwai rago har na miliyan 1, rago ne kawai, ba wani abu ba fasa ba. So kaga lalle yana da kyau a ce iyayenmu mata su ainihin wato yayyafa wa zukatansu ruwan sanyi, su tausasa wa mazaje, su ƙarfafi mazajensu da maganganu masu daɗi, maganganu masu kwantar da hankali. A baban wane, ai ka kwantar da hankalinka, in ma baka yi mana ba yanzu, ai ka mana a baya. Allah ne bai ba mu ba, in Allah ya da kuma zai ba mu a gaba cikin falalarsa. Zai ji daɗi, zai samu ƙarfin gwiwa. Za ki ga cewa idan ya fita ya samu ko da irin kilo 1 ne na nama ma zai kawo, kuma Allah zai samu abin albarka. Idan ma babu, duka haƙuri ake yi. Babban abu da ya kamata a gode wa Allah da Allah ya mana ni'ima muka zo muka halarci ma shi kansa watan, muka zo gashi za a idin muna raye. Akwai wanda da yawa sun mutu, wasu kuma a suna nan da rai ma yanzu haka maganar da ake suna asibiti ne a kwance, suna nema ne ma su ga shaƙi ƙanshi da yanayin yadda duniyar take ciki na lafiya. Akwai kuma wanda yana da lafiya amma yana kulle a gidan yari, so yake samu ƙanshin ya shaƙi ƙanshin yanci amma bai samu ba.
Na Bilkis, a matsayina na mace kuma uwa, gaskiya a wannan lokaci da ake cikin wannan yanayi na wannan tsadar rayuwa, duk abin da namiji ya kawo ma mace ba sai ta daga hankalinta ba, saboda wannan rayuwa da ake ciki kowa ya san halin da ake ciki na matsin rayuwa. Za a fita da kyar a samu da kyar, amma ka ce za ka matsa mai gidanka, kaga gaskiya bai yi daɗi ba.
Usaina, abin da ya kamata ka yi, abin da mijinka ya fi so shi za ka yi. Bai kamata a ce ka yi kai abin da son zuciya ba, kuma ka yi haƙuri saboda sha'anin rayuwa. Abin da miji yake so ka yi, wanda kuma baya so ka haƙura da shi.
Sunana Suwaiba Usman Aliyu. To abin da nake kira ga mata a gidajen mazajen su, su yi haƙuri da rayuwar da muke ciki. Ai su kalli mata yanda ba su da miji, yaya suke al'amuran su, yaya za su ba 'ya'yansu abinci, yaya za su kula da 'ya'yayensu akan al'amarin da suke ciki. To su sa hankalinsu akan haka. In ka duba na ƙasa da kai, to za ka samu goda ka gode ma Allah. Amma an kace kana hangen wai wani ga yanda yake, kace kai ma sai ka yi shi, akwai matsala a cikin shi. Saboda haka ina kira ga ma'aurata mata su tabbatar da cewa sun yi haƙuri a rayuwarsu, domin haƙuri shine ƙashin bayan rayuwa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna Allaha ma'as sabirin. Wata rana kuma a wani guri kuma yake cewa inna Allaha yuhibbul muhsinin. A wani guri yana cewa inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinin. To da zaran cewa mutum ya ɗauki wannan, wallahi zai samu rayuwar ta mishi kwanciyar hankali, babu matsala a cikin ta. Abinda ba za ka samu ba kace sai ka same shi, ka ba kanka wahala, saboda ba za ka samu ba. Sata zai yi ko ya zai yi, ta yaya zai yi ya samu? Buga buga fa yake yi, ya buga nan ya buga can, yanda zai samu ya kama iyalan shi abin da za a ci.
Ina kira ga mata, wannan rayuwa fa da muke ciki, wannan rayuwa fa da muke ciki, rayuwa ce ta mu yi haƙuri. Kuma wannan rayuwar da muke ciki, idan muka ce lallai za mu takura wa mazajenmu, to za mu jawo mu kanmu wutar da ake gudu kar mu shiga.
Ai dama masu iya magana kan ce idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.